Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Makahon Gida na marubuciya Momi Musaddiq, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Khalil ne tsaye bakin gate ɗin asibitin yana waya. Wani abokinsa da ake kira da Musti ne ya zo wucewa ya gan shi a tsaye. Fakin ya da motar shi ya fito ya ƙaraso inda Khalil yake tsaye. Bayan ya katse wayar tashi ya miƙo mishi hannu suka gaisa. Sannan Musti ya ce, "Khalil, ya muka ji da haƙurinmu kuma?" Da mamaki Khalil yake kallon sannan ya ce, "Haƙuri kuma? Musti, wa ya rasu?" Ya tambaye shi. Kallon shi Musti ya ce, "Kana nufin baka san rasuwar da aka yi ba?" Ya tambaye shi cike da mamaki. "Haba Musti, idan na sani ai ba zan tambaye ka ba. Please faɗa min me yake faruwa. Wai kana nufin baka san Zinat ta rasu ba?" Da sauri Khalil ya ɗaga idanuwansa ya kalli Musti sannan ya ce, "Please kar ka yi min ƙarya Musti. Kana nufin Zinat ta rasu ban sani ba, babu wanda ya faɗa min?" Kai, wannan ba gaskiya ba ne Musti, idan har Zinat ta rasu to ya zama dole na sani. Don kuwa ni mijinta ne kuma yayanta. Khalil ya maganar duk a rikice. Musti ya ce, "Ba zan maka ƙarya ba Khalil, ina son ka je gidan Zinat yanzu ka tabbatar wa idanuwanka gaskiyar magana ta." Yana gama faɗa haka ya juya ya shiga motar shi ya tafi. Da idanuwa kawai Khalil ya bi Musti don gaba ɗaya kanshi ya kulle, ya kasa fahimtar komai. Da sauri ya ƙarasa motarsa ya ja sai gidan Alhaji Tijjani. Birki ya ja ganin mutane a tare a ƙofar gidan, ga kuma mata suna shiga wasu suna fita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai Khalil yake ambata, don yanzu ya tabbatar da maganar Musti. Jiki a sanye ya fita daga motarsa ya ƙarasa wajen da su Alhaji Tijjani suke zaune. Sallama ya yi amma Alhaji Tijjani ko ɗaga ido bai yi ya kalle shi ba, bare ya amsa mishi. Sai sauran mutane ne suka amsa mishi. Gaba ɗaya suka miƙa masa hannu sannan suka yi mishi ta'aziyya. Khalil kallon Alhaji Tijjani ya ce, "Abba, ya muka ji da haƙuri? Allah ya ji ƙanta da rahama, Allah ya sa ta huta. Allah ya sa aljanna ce makomarta." Ko kallonsa bai yi ba bare ya amsa mai, sai sauran ne suka amsa mishi da amin summa amin. Ɗan murmushi Khalil ya ce, "Abba, ni sam ban ji mutuwar Zinat ba sai yanzu ne ake faɗa min. Ashe tun jiya abin ya faru? Amma Abba, me ya same ta ne?" Sai a sannan Alhaji Tijjani ya kalle shi ya ce, "Hatsari ta yi da mota. Wani mai mota ne ya bige ta. Menene naka a ciki?" Ɗan shiru Khalil ya sannan ya ce, "Amma an kama mai motar?" Da sauri Alhaji Tijjani ya ɗaga kai ya kalli Khalil sannan ya ce, "An kama sa. A kama shi a yi mishi me? Tunda dai ta mutu ai shikenan, me za mu yi masa, ko zai dawo da ranta ne?" Gaba ɗaya 'yan wajen kallon mamaki suka mai sannan Khalil ya ce, "A'a, ba zai dawo da ranta ba." Daga nan bai sake furta komai ba. Harara Alhaji Tijjani ya watsa Khalil sannan ya magana a hankali yanda mutum ba zai ji ba. Ya ce, "Ɗan iska. Ni da yanzu haka zaman da na yi jira nake a zo a ce min ka mutu shine za ka zo min wata ta'aziyya, shege mai taurin rai." Khalil ya ɗan daɗe a wajen ya miƙe saboda zai koma asibiti ya duba jikinsa Hajiya Maryam. Har ya miƙe da ya zauna kusa da Alhaji Tijjani dab da shi. Yanda babu wanda zai ji abin da zai ce sannan ya ce, "Ya dai Abba, mutanen da jiya ka tura ba su yi nasara a kaina ba. Don ina kyautata zaton su ne suka yi wa 'yar uwarka aiki. Yanzu haka tana asibiti, idan ka samu lokaci za ka iya tafiya ka duba ta." Tun da Khalil ya fara magana Alhaji Tijjani ya daskare a waje ɗaya. Dan numfashi sama-sama yake yi. A hankali ya furta, "Wato ka san abin da nake shirin aikata a kanka ko?" Idanu Khalil ya runshe mishi sannan ya buɗe. "Ok, to ka jira mutuwarka, dan ni kan ba zan bar ka ka rayu ba wallahi." Murmushi Khalil ya ce, "Dan Allah idan raina a hannunka yake, ina so kafin na ƙarasa wajen motar nan ka zare min shi." Yana gama faɗa haka ya miƙe ya nufi motar shi. Da mamaki Alhaji Tijjani ya bi shi da kallo, a zuciyarsa yake cewa, dama dan iskan yaron nan haka yake, dole na tashi tsaye a kan shi. Ya faɗa a hankali saboda kada na kusa da shi su ji. Ko da Khalil ya koma asibiti gaba ɗaya barci suke, hakan ya sa ya ɗauki Raudat suka koma hotel don su yi wanka. Dan tun safe da suka fita ba su koma ba.
Sosai su Kusa suke neman Alhaji Tijjani, don har yamma ba su same shi ba. Haka ya sa Kusa ya ce gaskiya mutumin nan yana son ba mu wahala. Saboda haka mu fara tambayar gidan Alhaji Tijjani. Duk inda aka nuna mana mu shiga mu bincika. Idan nan ne mu yi aikinmu. Gaba ɗayan suka amince. Da haka suka fara tambayar gidan Alhaji Tijjani. Tambaya suka yi sosai har Allah ya sa suka samu wanda ya san gidan Alhaji Tijjani. Kallon su ya ce Alhaji Tijjani da na sani yana layin nan. Gida na huɗu yake, za ku ga ƙofar gidan da taron mutane saboda an mishi rasuwa jiya. Godiya suka yi mai sannan suka kama hanyar gidan Alhaji Tijjani. Tun daga nesa Musa ya gane shi, da sauri ya dakatar da yaran nashi ya ce ku dakata na gan shi. Gashi can. Kallon ɗaya daga cikinsu ya ce kai, ina so ka shiga cikin gidan shi ka duba mana ɗakin shi inda ka tabbatar a nan zai kwana a yau nake son mu yi aikin da ya kawo mu. Amsa mishi ya da to oga, ya kama hanyar gidan ya shiga ba tare da wata matsala ba. Cikin gidan ya shiga ya ce a mishi sallama da Hajiya. Nan kuwa ta fito gaisa suka yi ya mata ta'aziyya sannan ya ce Hajiya, Alhaji ne ya ce ki nuna min ɗakinsa, akwai wani abun da ya aike ni ɗauko mishi. Ok, mu je na nuna maka. Haka suka shiga falon shi sannan ta nuna mishi ɗakinsa sannan ta fito ta bar shi a tsaye. Sai da ya ƙara wa falon kallo sannan ya shiga cikin ɗakin nashi. Bincike yake sosai har zai fito ya ga wani akwati a ajiye a gefe. Ai kuwa yana buɗewa ya ga kuɗi. Zara idanu yayi yana dariya ya rufe akwatin ya ɗauka ya fita. Ai kuwa su Alhaji Tijjani sun tashi a ƙofar gidan kasancewar magariba ta gabato. Za su yi alwala. Da sauri ya wuce ya nufi inda su Usa suke yana cewa oga, gashi na samu cikon kuɗinmu a ɗakinsa, mun samu wanda ya fi wancan ma. Dariya ogan nasu ya ce yauwa mutumina, kai mun daidai wallahi, yanzu zan hukunta shi kawai. Za mu yi na rashin cika mana alƙawari tunda mun samu sauran kuɗin. Gaba ɗaya dariya suka yi sannan suka bar wajen don kar a gansu. Sosai ya birkita ɗakin nashi amma ba kuɗi babu alamar su. Da gudu ya fita daga ɗakin nashi ya nufi inda su Hajiya Bilkisu suke tare da waɗanda suka zo mata ta'aziyya. Babu ko sallama ya ce da Hajiya Bilkisu, Hajiya, ina kuɗi na? Kallonsa ce da mamaki ta ce wani kuɗin kuma Alhaji? Kallon ta da idanuwansa da suka yi ja ya ce kar ki raina min hankali, ki fito min da kuɗi na. Kallon mutanen da suke kallon su ta yi ta ce mu je ciki Alhaji mu yi magana. Ke dakata, kar ki raina min hankali na ce. Kawai ki bani kuɗi na. Rike mishi hannu ta ta jaye suka bar falon. Wani wawan mari da ya sakar mata ne ya sa ta shiga mishi hannu. Ba shiri ta riƙe kumatunta. Waɗanda suka zo ta'aziyya a lokacin suka miƙe suka bar gidan nan kar a haɗa da su ganin yadda ya canja lokaci guda ya koma kamar wani mara hankali. Ki fito min da kuɗi na na ce. Cikin muryar rawa Hajiya Bilkisu ta ce Alhaji, ban ɗaukan maka kuɗi ba. Wani marin ya sake mata sannan ya ce ki faɗa min ina kika kai min kuɗi. Muryarta tana rawa Hajiya Bilkisu ta ce Alhaji, ɗazu wani saurayi ya zo ya ce ka aiko shi ɗakin ka ya ɗaukan maka abu. Katse ta yadda cewa kar ki raina min hankali Bilkisu, ki fito min da kuɗi kafin nan da safe. Idan ba haka ba wallahi duk abin da na yi ke kika ji a kanki. Yana gama faɗa haka ya fita ya koma ɗakin sa zuciyarsa na yi mishi wata irin ƙuna. Akan kujera ta zauna ta sauke ajiyar zuciya. Sannan ta furta dole na koma wajen boka na bashi haƙuri ya maida mun shi kamar na da, ko nawa ne na bashi. Sun yi faɗa da abokanta ya warware asirin da yawa Alhaji Tijjani. Shi yasa yanzu Alhaji Tijjani yake gasa ta. Ɓangaren Hajiya Maryam har yanzu tana nan tana barci. Dan duk lokacin da ta farka ihu take ta sakawa tana cewa za su kashe ta. Hakan ya sa Khalil ya ce a yi mata alluran da zai sa ta barci mai nauyi. Raudat ƙin komawa ta yi ta ce ita za ta kwana a wajen Hajiya Maryam. Aisha kuma tana wajen su Basma. Dole Khalil ya bar ta ta kwana shi kuma ya koma. Misalin ƙarfe 1 na dare su Kusa suka shiga gidan Alhaji Tijjani. Tare da ɗakin shi suka nufa. Yana kwance sai faman munshari yake ya ji duka a jikin shi. A rikice ya miƙe yana masifa ganin su Kusa ya sa shi yin shiru yana bin su da kallo. Gaban shi na faɗuwa. Alhaji Tijjani baki na rawa ce lafiya kuka shigo min gida har cikin ɗaki? Dariya suka yi mai sannan Kusa ya ce mun zo karɓar kuɗin da Baka cika mana ba. Kuma ɗazu ɗaya daga cikin yarana ya zo ya ɗauko mana a kuɗi cikin akwati. Yanzu mun zo yanke maka hukuncin rainin hankali da kai mana. Ya ƙarasa magana yana ɗauko jarkar fetur ɗin da ya zo da shi. Da ƙyar Alhaji Tijjani ya ce, ku yi haƙuri, wallahi yaron bai mutu ba. Kuma wannan kuɗin da kuka ɗauka ba nawa ba ne, wallahi na mutane ne. Fetur ɗin ya ɗauko ya fara zubawa Alhaji Tijjani a jiki yana cewa, ko ya mutu ko bai mutu ba, sanin kanka ne mu mun yi aikin mu. Saboda ka raina mu sai ka ki ba mu cikon kuɗin mu. To yau za ka ga ɓacin ranmu. Bayan ya gama zuba mishi fetur a jikin nashi, ashana ya ɗauko, ai kuwa ya ƙyasta mishi a jikinsa. Sosai wuta ke cin jikin Alhaji Tijjani, sai ihu yake yana neman agaji. A cikin barci Hajiya Bilkisu ta ji ihu, da gudu ta shigo ɗakin. Tana shigowa kusa ya buga mata babbar bindigar da ke hannunsa a ka. Nan ta faɗi sumammiya, duk a tunaninta bullet aka harba mata. Sai da suka tabbatar Alhaji Tijjani ya galabaita ya ƙone amma bai mutu ba, suka ɗauki tawul ɗin da suka jiƙa da ruwa suka jefa mishi a jikinsa, wutar ta mutu, sannan suka fita daga ɗakin abinsu. Sosai Alhaji Tijjani ya ƙone, sai dai bai mutu ba. Abinka da farin mutum, jikin nan nashi duk yayi wani irin ja, ba kyan gani. Ya galabaita sosai, gashi yana neman taimako amma babu mai taimaka mishi. Ga Hajiya Bilkisu a kwance ba damar magana bare ta ji shi ta tashi. Ƙarfe 5 na asuba Hajiya Bilkisu ta miƙe tsaye tana wata irin dariya. Tana cire ɗankwalin kanta da zanin jikinta. Sosai take dariya, sannan ta bazo kusa da Alhaji da yake kwance. Ta ce, kai tashi mana, me kake haka? Sai kuma ta sake fashewa da wata irin dariya. Sake matsowa ta inda yake a jefe, ta durƙusa ta fara yamutsa mishi jikinsa. Wani irin ihu Alhaji Tijjani ya saka kamar kukan jaki. Amma ba damar motsa jikinsa ko kuma ya buɗe baki ya tsawatar mata. Haka ta yi ta yamutsa mishi jiki har sai da ya fara jini. Sannan ta bar shi tana dariya ta fita da gudu ta bar gidan. Sai ihu take tana dariya. Tsabar azabar da Alhaji Tijjani ya sha, numfashinsa ma da ƙyar yake fita. Shi kanshi ya rasa wani irin ciwo yake ji a jikinsa. Addu'a kawai yake a zuciyar shi Allah ya ɗauki ransa ya mutu ya huta da wannan azabar. Ramin mugunta kenan, shi yasa masu iya magana suka ce ka gina shi daidai ƙorinka, wataƙila kai za ka faɗa ciki. Haka gari ya waye yana nan a wajen, jini ko yana ci gaba da zuba daga duk inda mahaukaciya Bilkisu ta yamutsa mishi. Masu zuwa gaisuwa idan suka zo suka yi sallama ba a amsa musu ba, kuma sun duba cikin gidan ba kowa, hakan yasa duk suke komawa. Idan Alhaji Tijjani ya ji muryar mutane, kamar ya ƙwalla musu kira su zo su taimake shi, sai dai ba halin yin hakan domin baya iya magana. Haka ya wuni cikin wannan azabar shi kaɗai a cikin gidan. Khalil da Raudat kuwa suna kan Hajiya Maryam suna taimaka musu matuƙa. Basma da Kausar kuwa an sallame su saboda jikin nasu ya yi sauƙi sosai. Hajiya Maryam ce dai har yanzu da matsala dan jijiyar ƙafarta gaba ɗaya biyun sun taɓu. Da ƙyar idan za ta sake taka ƙafarta a duniya. Ko da aka faɗa su Aisha sun sha kuka sosai, kasancewar mahaifiyarsu ba za ta iya sake tafiya ba. Khalil ma ya yi takaicin hakan, sai dai babu yanda ya iya. Haka Allah ya ƙadarta mata, sai dai su yi mata addu'ar samun lafiya. Khalil wuni ya yi a asibitin bai je gidan Alhaji Tijjani ba. A cewarsa da yamma za su tafi da Raudat da Aisha, sai Abdul wanda ya ce shi ma zai je ya musu ta'aziyya. Haka kuwa aka yi. Ƙarfe 4 na yamma suka fito don tafiya gidan su Zinat. Ko da suka zo babu kowa a ƙofar gidan. Abdul ne ya ce, to daga rasuwa jiya har an watse a zaman makoki. Khalil ne ya ce maybe yanzu suka tashi, idan Abba da mutane ai dole ma ya zauna amsar gaisuwa. Ya ƙarasa maganar lokacin da suke shiga cikin gidan. Sallama suka yi shiru ba amsa ba, alamar gidan ma kamar ba mutum a cikinsa. Khalil ne ya ce, ku zauna na duba ɗakin Abba, maybe suna can. Da to suka amsa mai suka zauna a falon, shi kuma ya bar falon ya tafi ɗakin Alhaji Tijjanin. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.